Shirin Mahangar Siyasa.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa. Shiri ne da muke tattaunawa da shugabanni, masana, masu fashin baki kan al'amuran da suka shafi siyasa. A yau Allah cikin ikonsa ga mu da bakonmu na yau, wato Dr. Harisu Haruna Rashid Jibril, shugaban haɗaka ko kuma shugaban tuntuɓa da haɗaka ta Arewa, wato ACSC. Honorable, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Za mu tattauna ne da dakta kan al'amuran da suka shafi siyasa masu kaiwa da komowa tun daga jiya har yau ɗin nan cikin ikon Allah, sannan kuma mu samu matsaloli da kuma hanyoyin da za a magance su da sannu a hankali. Sannu da zuwa karo na biyu, dakta.
To, barka ka dai, mala.
Dakta, za mu so ko kuma masu kallon mu su ji takaitaccen tarihinka.
To, jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan kafa, kuma na mana fatan alheri. Ita ma wannan tasha na mata fatan alheri da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka ta ya kuma sa ta fi haka. To, alhamdulillahi, ni dai a ainihi na zan ce haifafen Kaduna ne, amma mahaifina babbar baran Kano ne. Saboda haka zan iya cewa ba Kano ne, kuma uwata Shuwa Arab ce ta Maiduguri. To, amma an haife ni a Kaduna, nan na tashi, nan na yi makaranta a Zaria, da kuma duk digiri ɗaya, biyu har zuwa uku, da duk wasu karance-karance dai, shiga da waje da ƙasar da wajen ƙasan, duk Allah ya taimaka mun samu arzikin wannan, da kuma fatan wanda ba su samu Allah ya ba su iko, Allah kuma ya sa ilimin da muka yi ya zama mai amfani ga al'umma.
To, yaushe ka fara siyasa?
To, zan ce na fara siyasa tun na ɗan matashi sosai, saboda ba mu daɗe da gama jami'a ba, saboda mun yi siyasan makaranta ma. To, ko da muka fito waje, siyasa ta jam'iyya mun san muhimmancinta. To, duk da ina ɗan kasuwa, saboda harkar na'ura na karanta, wato communication engineering, saboda haka na san muhimmancin mutum ya shiga cikin harkar siyasa a yi gwagwarmaya da shi. So kusan zan ce 2003 zuwa da huɗu lokacin zan ce na tsunduma sosai abin da ake ce ma partisan politics. Na shiga jam'iyya wanda a lokacin na samu dama ina da wani project a Adamawa na World Bank haka. So da na shiga, na je Adamawa, da ni aka yi gwagwarmayan siyasan Baba Mai Mangoro, muka yi har aka yi by election, har aka menene. To, alhamdulillah, daga nan na fara experience dai sosai abinda za mu ce ma partisan politics. To, tun daga lokacin kuma muna ta fama da har zuwa yanzu.
Har zuwa yanzu. To, amma shiganka siyasa sai muka ga ka yi ta canje-canjen sheka daga wannan jam'iyyar zuwa wannan jam'iyyar a ɗan lokaci kaɗan. Ya aka yi haka?
Eh to, wato ita siyasa in ka shige ta, da farko akwai abin da kake so kake hanga. Mun shige ta ne saboda ba mu da ra'ayin mu zauna muna kallon ana yi ba tare da kai ka ba da naka gudunmuwar ba. To, rashin shiga ita ɗin tafi illa, saboda ka zauna kana ihu kana ba a yi daidai ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, ba shi ba ne abu mai amfani. So sai muka shiga jam'iyyar lokacin ita ce mai mulki, PDP, wanda ta riga ta yi ƙarfi, ba ta irinmu take ji ba. Amma mun shige ta ne dama gaskiya da niyyar mu koya, don mu yi biyayya ga na gaba da mu lokacin, mu koyi yadda salon takun siyasan yake, mu ga yaya ya kamata a tafiyar da al'umma. Duk da mu da ko da na dawo lokacin Kaduna, Abuja, na dawo gida Kaduna, da sai mu ita jam'iyyar na ƙara ƙarfi a cikinta a lokacin mazaɓan Anguwar Sunusi a Kaduna kenan. Saboda haka Kaduna ta Kudu kenan. Saboda haka na shige ɗin siyasan a wancan jam'iyya saboda in koya yadda tafiyan siyasa take, tunda ita ne ko mulki ke hannunta, to bari mu shige ta mu ga yaya tafiyan take. To, zuwa wani lokaci da muka ga cewa duk abin da ake ciki, wanda suke ciki sun yi ƙarfi fiye da mu, ba za mu iya samun wani dama mu da za mu girma ba. Kuma shi yadda Allah ya halicci ɗan adam, Tun daga ƙarami da Allah ya kawo ka, tun kana ciki ai girma kake. So da haka dan adam in ya fito duniya ai yana so ya girma ne. Yawa, daga primary za ka so ka je secondary, secondary jami'a, jami'a, har in kai aure za a ce to ya aka ji shiru ba zuri'a, ƴaƴan ma haka. To haka rayuwa take, girma ne. To in ka ga kuma ka kai kanka inda za ka zama ba za ka girma ba, to ai hankali Allah ya maka hankali da ya kamata ka matsa. Kuma matsawan da muka yi a lokacin ba mun matsa don mun shiga muna so mu yi adawa ba ne, a'a, sai muka ce to tun mun da mun gwada jam'iyya wanda ta riga ta kafu, to bari PDP kenan, to bari mu gwada jam'iyya wanda take sabuwa mana, tunda tunaninmu da mu da abokananmu muna tunanin a to ko za mu iya kafa namu jam'iyyan, tunda ai ra'ayin muna da abokanai a shekarunmu kuma ya kai da sauransu da za mu iya yi, to bari mu gwada ko za mu yi sabuwar jam'iyya.
PDP kenan.
To a lokacin Allah da ikonsa ita hukumar zaɓe ta ce za ta ƙara buɗaɗa jam'iyyoyi, za a yi su da yawa. To sai muka duba muka ga wace ce muka ga ra'ayinmu za ta tafi da irin namu tunanin na canji, na ci gaba da bunƙasan ƙasa. To shine muka ɗauko wata jam'iyya ana ce mata Action Democratic Party, saboda lokacin ADP kenan, saboda da abubuwan da take sabuwa ce gal, ba za a ce wai wani ne ya abin nan ɗinta ba.
ADP kenan.
Kuma daidai gwargwado mun yi abin da za mu iya yi, mun kafa abin da za mu kafa, mun gina abin da za mu gina, har sai da ya kai matsayin da muka ga akwai wa'insu abubuwa wanda kullum shine muke kallo a nan yake faruwa, irin shugabanci da shugabannin da muke yarda da su, muke bin su, sai zai kai matsayin da abin zai koma ba maganan al'umma ba ne, kuma magana ne na kansu. To sai muka ce to in dai irin wannan ne, to gaskiya ba za mu ci gaba da wannan biyayyan ba. Mu biyayya shine ka taimaka ma al'umma, a faɗaɗa abin da kowa a bashi dama ya yi abin da ya cancanta. So sai muka ga dai wayansu abubuwa da wanda bai yi daidai ba, wanda ba mu kaɗai ba, da yawa kusan a ƙasan lokacin a ita jam'iyyar ta fuskanci wannan matsalan da shugabanninta na ƙasa gaba ɗaya. Muka ce to tun da haka ne gara mu haƙura. To cikin mutunci da girmamawa, na ma kawo ƙara ne saboda irin abu namu na al'ada na yayye da iyaye. Yawa, kan na san ka kana gaba da ni, bai kamata in je in ci maka mutunci ba, saboda girmamawa sai in kawo ƙaranka wajen wanda na san ya isa da kai. To abin da ma ya sa aka cafke ni kenan, aka ce to malam, ku bar wancan magana, ku zo ku gina jam'iyya ta gida. Wato akwai abokin mahaifina wanda dattijo ne a nan arewa, Professor Ango Abdullahi, yana nan, ya ce to ku wancan jam'iyyar da kuke ta ginawa, ku zo ku gina jam'iyyar ku ta gida.
ADP kenan jam'iyyar.
Ita jam'iyyar kenan. Mu dawo ma, tun da haka ne wancan jam'iyyar ba tamu ba ce, mu zo mu gina tamu ta gida. To sanadiyyar da na tsallake daga wannan jam'iyyar ADP na koma wadda ake kiranta PRP.
Wacce kenan?
So kaga jam'iyya kuma wanda duk ko kai da kake zaune na tabbata zaka ce ka gaje ta. Yawa, duk wani ɗan arewa zai ce jam'iyyar PRP shi ma jam'iyyarsa ce.
Tunda ta daɗe.
Tunda ta daɗe. Saboda haka iyayenmu sun yi, kakanninmu sun yi, yan uwa aboyayyenmu sun yi. Saboda haka mu ma mun shige ta, mun ba da namu gudunmuwar daga 1917 ko 2017 har zuwa 2022 farkon ta ɗin nan. Muka ce to alhamdulillahi mun kai iyakan da kuma za mu yi abin da muke ce bashi partisan, wato tafiyan siyasa na jam'iyya. Yanzu bari mu yi tafiya ta siyasa ta aƙida, wanda ko ba mu shiga siyasa jam'iyya ba, za mu iya ba da gudunmuwanmu ta aƙida. To sai mu ne muka bullo da wani tafiya da muke ce mashi value driven leadership, wato VDL Project North, wanda shi ina da ACSC, sannan akwai abokanan tafiyanmu wanda shi ne shugabanmu kamar Alhaji Ibrahim Abdulkarim Hussein, wanda shi ne shugaban tafiyan a ta ƙasa. Kuma muka kirkiro da na ɓangaren arewa, saboda kowane yanki yana da irin nashi value driven leadership. Kuma abu ne wanda muna so mu haska ma wanda suke bayanmu da wanda suke zaɓen wane ne shugaba.
To amma yanzu ka nuna kamar ku kun lura da abin da ya dace ne ya kamata a yi, shi yasa kuka ɗauki wannan mataki.
Haka.
Amma bayanai na nuna cewa akwai 'yar takaddama da aka samu a cikin gida wanda kila ya iya zama dalilin da ya sa ka bar PRP.
Haka.
Ba wai saboda kallon maslaha ba ne ba kawai.
Haka.
Me ka gani a nan?
Eh, babu shakka, ai ita PRP duk wanda ya santa tun da aka kafa ta ba jam'iyya bace wanda za a ci bata da rigingimu.
Kuma irin nata rigiman daban yake da na kowane jam'iyya. Kowane jam'iyya yana da nashi rigima. Har a yanzu jam'iyya mai mulki na da nata, wayan adawa na da nata, haka PRP tana da irin nata. Kuma irin nata rigiman shi yake kawowa da yawa wa'yansun sai su hange ta su ce, "Kai, ni ba zan iya shiga cikin irin wannan ba." To in ka ce har da wannan ɗin ba, eh, yana iya yiwa har da shi ɗin, saboda kamar yadda na ce, ai jam'iyyar gida ce, mun kalli ta gida ce, ba wai mun yake ce ta mun yarda ta kwata-kwata mun ce mata bata da amfani ba ne. A'a, akwai abubuwan da in ba an saita sun ba, kuma mun yi ƙoƙarin yadda za mu ga ta saitu ɗin a haka. To ka san Allah kana yana na, kai kana naka ne, Allah yana nashi. Komi sai lokaci yayi. In za a yi a lokacinka, walillahi alhamdu. In ba lokacinka ba ne, mu ma mun fara zama matasan dattawa wanda muna da ƙanne na baya, wanda kar mu yi mu abin da aka yi mana, mu kafe, mu cije, mu ce dole sai mu. Mu yanzu mun kai matsayin da sai dai mu ba da shawara. Muna da 'ya'ya da su ma sun tasa, kanne su ma sun tasa. To sai mu kauce mu yi wani abun da su ba za su iya ba, wanda shine zai zama turban shawara. Turban shawara kuma ba ka samun shi sai kana da experience, ba ka samun shi sai kana da exposure, wisdom ba ka samun shi sai kana. To tunda Allah ya ara mana wannan baiwan na ilimin da hikima da kuma ɗaukaka da yawa da sau, bari mu kalla mu dan kauce. To shugabanci ba shi ba ne kawai. Duk shugaba yana son mutanen da za su tallaba mashi na ƙwarai.
To a wannan tafiyan da aka yi duka, ko akwai wasu 'yan makamai na siyasa da ka riƙe a cikin jam'iyyar?
Dai babu shakka, duk kusan duk inda na tafiyan, kamar da na ce, ita PDP ita ne na zama kamar makaranta ce. Na koyi darasi ne, sau da haka ba wa na riƙe wani mukami na official ba, amma na zama jigo a cikinta, saboda ka dan zo da dan kumban susanka. So da haka idan ka kai abin da za a saurare ka. To duk kusan duk abin da duk za a yi, na zama jagora ne ma a cikin inda mazaɓata da kuma local government, har ya kawo a jiha ma an sani. Kuma gaskiya na yi samu abokanai da ma'amala na siyasa sosai, wanda har a yanzu wasu da yawa muna ma'amala da su a tun daga wannan haɗuwa. So ko da na zo a jam'iyyar ADP, da riƙe organizing secretary, wato shugaba mai tsare-tsare, na kuma riƙe sakataren ta, kuma na zo na riƙe chairman ɗinta a jiha. Sannan na koma na riƙe abin da ake ce ma zonal vice chairman, wato shugaba na yanki, chairman na yankin arewa maso yammaci ɗin nan. To a wannan kenan. Sannan na dawo a PRP din, na yi state chairman, na kuma yi state secretary ɗinta ita ma. To akan haka.
To kaga yanzu a nan haka siyasa ta riga ta zama jiki.
A sosai.
To amma wani dalili ne zai sa duk da zama jikin da ta yi ka juya mata baya lokaci guda, ka ce kai ka fito ba maganar jam'iyya kake ba, kana maganan a duba maslaha ne, a duba abin da ya dace? Dole za a nemi wasu dalilai.
To akwai wani bayani da ba ana yin shi a kafafen sadarwa ba ne.
sadarwa A za ka iya dan ba maka.
A'a, ai in haka ba zama ni ba shugaba ba.
To amma mu ji wanda zai
Amma wanda zai jiyu din shine muna dai da wa'yan yanki, musamman ni dan Najeriya ne ba shakka, amma Najeriya ta ita ce arewa. Maganan gaskiya zan gaya muku. Shi yasa muka kafa wannan tafiya ta Arewa Consultative and Synergy Congress, ita ACSC ƙungiya ce kawai wanda advocacy for good governance ne kawai for arewa. Mun ba ruwanmu da abin da ya faru a Lagos, abin da ya faru a Enugu, waye, a'a, mu shugabanninmu na jihohinmu na arewa, matsalan da ya shafi arewa, ba ku yi mana daidai ba, kun yi daidai, mu ɗauki alƙalami mu yi rubutun da za mu yi, mu tura a ji. In ka ga dama ka gyara, in ka ga dama ka gyara, mun dai mun gaya maka gaskiya.
Talaka kenan a gaban ku.
Talaka kenan kusan haka, da kuma yankin. So da shi yankin sai ya ci gaba, talakan ma zai ji daɗi. So in yanki bata ci gaba ba, to akwai matsala. Mun tashi mun ga kakanninmu sun gina yanki. Arewacin Najeriya ta riƙe Najeriya ma gaba ɗaya. Me ya kawo muka rushe? To sai a tarihi sai nuna mana kusan irin shugabannin da muke sama kanmu ne.
Akwai tunanin cewa arewan ta rushe tun da shugabannin duka 'yan arewa ne?
Ai ta rushe, malam.
Kamar
Ba mu kai inda ya kamata mu kai ba, mun rushe kuma hanyar. Ai karance karance akwai su, shi yasa ka san ka 'ya'ya suka yi ilimi.
Ƙannai suka zama masu duk wani magana da wani zai faɗa. Mun yi karance-karance nan, mun shiga mun fita ƙasar nan, mun gani abubuwan da yake faruwa. Da yawansu mun yi mu'amala da su. Da yawan manyan, duk wani wanda zai ɗaga mana kai ya ce shi babba ne a arewa, ya san mun san shi, mun yi mu'amala da shi, mun san kuma abin da shi ya taka, ko mun san irin aƙidansa. A baki ne zai kalle mutane ya ce mana shi kaza, amma maganan gaskiya, da shugabanninmu na arewa suna yin abin da kakanninmu suka yi a baya, kuma yankin ne a gabansu, wallahi da ba za mu kasance a cikin halin da muke ciki ba yanzu. Yana da ciwo kaga mutum ya zama minista, a ƙauyensu ko a garinsu borehole wannan babu na ruwan sha, wanda albashinsa kaɗai zai iya cirewa ya ce na ma duk angwani kila guda 10 na masu. Sai ka je ƙauye ka ga mata na ɗaukan ruwa kilomita kaza. Akwai ƙauyen da na je da baro, wheelbarrow ake ɗaukan mace a fitar da ita a asibiti, a fito da ita bakin hanya, a samu keken napep ko mai sunanta, keken a daidaita sahu ita ce ko, a ɗauke ta. Shi ma sai an ta jira, in an yi sa'a kenan in an samu, wata ta mutu, wata a kori kura, wata irin amalanken mai sunan shi na jaki ɗin nan. Kuma suna da ɗa wanda yana minista a lokacin. Wani irin tunani ne? Yau in ka gan shi zaka gan shi. Shi sa Allah ya ce zai hisabi, kuma duk wani mai rai wannan kabarin wallahi sai mun shige ta. Duk daɗin da kake ji, duk nama da kaji da talotalo da waye ya kai, wallahi sai Allah ya binne wannan mutum da talakan da mai kuɗin.
Da abin da
sai ka shiga kuma kabarin nan a lokacin mutum.
Ina son yadda da magana ka, amma na lura cikin garin Kano yanzu duk wanda ya zo an maida kamar ƙasar waje. Nan kuma Kaduna duk wanda ya zaga ta zama birni, ga gine-gine da aka yi a Borno, duk da wannan dai faɗin da aka yi, kusan a jihohin arewa an ƙawata su. To ta ina ne 'yan siyasa suka so kansu, misali, idan ga ido na nuna mana cewa an yi ayyuka da yawa a ƙasa?
Malam, ci gaba a duk duniya ba a birni ba ne. Ka je ka duba duk statistics za ka duba, duk wani ci gaba da kake tunani ba daga birni ake fara shi ba. In dai da gaske kuke son ci gaba, daga ƙauyuka ake farawa. Yau ka gaya mani a cikin ƙauyen Giwa, ko ka je wani ƙauye Daitu a nan, ko ka je can Ƙaya, ko ka je mai sunan ƙauyuka ga su nan, ka gaya mani lafiyayyen asibiti a wurin nan. Ka gaya mani asibitin da kai yau da kake cikin birnin in ka je wurin za ka iya kwanciya, ko ka bar iyalinka su kwanta sai a kula da su.
Babu.
Malam, ka je ka gani. Na gaya maka, na yi fa yawace a can, na sani. Babu. Sau da haka ka ce mun an gyara birni, ga mabukata. A kai a matsayinka na mutum, wane ne Allah ya umarce ka ka fi taimaka ma? Kana fita daga nan yanzu za ka samu abin hawa a nan, amma ka sa akwai wanda za su fita daga gidansu suna so su zo asibiti, sai a cikin ka tuna kanka yanzu malaria ya kama ka, a ce kuma cikin malaria nan sai ka taka, ko kuma ana ɗaukan ka rangaranga daga nan har bakin hanya Anguwar Sarki ma mu ɗauke ta a can, ko ka je Kawo kafin ka samu abin hawa a ce za a je asibiti. Malam, duk abin da kake magana muna da shi a kundi. Mun san cewa akwai kurakurai, kurakuran nan kuma shugabannin nan suna yi. Shi yasa muka zo muka fitar da wannan tafiya na value driven leadership. Menene shugwaye shugaba? Wani shugaba ya cancanta ka zaɓa? Ai tafiya canjin salo ne, in kiɗa ya canza dole rawa ma ya canza. So da haka tunaninmu mu cire akan kai yanzu musulmi ne, kai yanzu dan uwana ne, to in cire shi, wane ba musulmi ba ne amma zai mun adalci, to wallahi gara in zaɓe shi. Saboda me? Na baka dama, me kai man, me kama al'ummata, me kama garin kuma kai kanka. In ma a ce yau lokacin da Obasanjo zai kuje Sokoto, lokacin yana mulki, an ce ya mai da hankali sai bai gyara arewa, bai kaza, bai kaza, bai kaza. Buɗin bakin sa zai ce idan na tashi na zan koma
ƙauyensu.
Adalla. Saboda haka in na gyara al'ummata na yi laifi? Ku naku shugaban bai yi ba, me yasa bai gyara muku ba? Tambaya ce. Yau kuma ban sake tambayar ka, ina ne aka fi kisa da kashe-kashe da tashin hankali a arewa? Ina ne?
Ina kenan?
A tambayan ka ne ke kai ma. Kai ma tambayan ka nake. A dai arewa ka sani ko ba ka ba ne? Kuma suna da ɗa shugaban ƙasa a wurin.
Me yasa ba a kare su ba?
To ina kenan?
A to shikenan, na baka, kai dan jarida ne, sai kai bincike kan shi. Ci gaba da tambayar ka.
Eh, to ina tunanin yadda za ku bullo ma matsalolin ne, tunda yanzu gashi an riga an kawo maganan bangaranci, an kawo maganan addini, duka an sassaka. Ko da ka ga wancan na ƙwarai ne, amma an samu bambancin addini. Ban san yadda za a yi mutum ya iya tsallake maganan addini din ya lura da wani cewa shi na ƙwarai ne.
Eh, shi Allah subhanahu wata'ala bai ce mana wanda duk yake addini ɗaya da kai shine yafi zama mutumin kirki ba. Ya ce kuma na ya ban halice ku daban-daban, kabila kabila, mafi kyakkyawa a cikin ku shine wanda ya fi kyautatawa kuma ya fi mun ibada. Kowa kuma akwai irin kyautatawa tsakanin shi da shi. Sa aka ce baka isa kai judging din wani dan adam ba, ba ruwanka da wannan, ka bar Allah da ya halicce shi da shi. Kana iya ganin sa ka ce dan wuta ne, ka kafirta, ba ruwanka da wannan. Ubangiji yana iya mashi rahama ta hanyar da ya ga dama. Ko yau ka duba, in Allah bai ba wanda ba musulmi ba kuɗi, wanda ya fi kuɗi a duk duniya ma ba musulmi ba ne, ko sallah bai taɓa yi ba.
Kuma gashi da su.
Fiye da yadda kake tunani, har ya ɗauka ya baku, kuma kuna rawan jiki kuna ɓoyewa. Yi kuna ana turo muku kayan gudunmuwan corona, kuna ɓoɓɓoye mana a cikin gabiya sunan wuraren warehouse warehouse, sai da yara matasa suka gani, saboda kuna so ku yi amfani da su ranar zaɓe, sai ku je ku juye a sa sababbin buhuhuna. Ba gashi na ana yi ba, an fara gashi ƙauyukan da ake yanzu a yi. Ku fara, ku 'yan jaridan, ku fara binciken wayan abubuwan ku gani. Mutanenmu su suke cutar da mu, shugabanninmu su suke cutar da mu. Shi yasa ka ji na ce maka value driven leadership ita abu ne wanda Project North mun tsaya haka, arewa ne. Matsalolin arewa, cikin ministoci yanzu da muke da shi na wannan gwamnati da ke kai yanzu, ministoci sun kai kusan 25 ko 23 wanda 'yan arewa ne. Dukka kusan su in ka je zaka iske kuka ake da su. Akwai jihar ma da tana da biyu, kamar nan jihar da muke tana da biyu.
Nan Kaduna kenan?
Kwarai da gaske, tana da biyu, tana da finance, tana da environment. Akwai wasu jihohin suna da biyu. Amma abin da ake magana a nan shine me zai saka ƙauyukan da mutane muka san sun fi zama vulnerable, sun fi shan wahala, sun fi buƙatan taimako, ba za a taimaka musu ba, sai siyasa ya zo sai a taso a kama kawo mana magana, a'a kar ku zaɓi wane, a'a Bayarabe ne, kar ku zaɓi wannan, a'a Inyamuri ne, a'a ni dan uwanku ni Bahaushe, ni ne Musulmi. To da na baka da me ka min, me kan mana a matsayin kai Bahaushe, me ka mana?
Yanzu maganar ka kana nuna cewa a bar Bahaushe ne a zaɓi wani, koko kana nuna cewa a Bahaushen ya gyara ne?
Hausawan ba su yi ba? Hausawan ba su yi ba? Musulman ba su yi ba? Kiristan ba su yi ba? Kai sai ka auna ka gani. Duk mai zaɓe, ai abin da muke so shine ka fahimci cewa in ka ce kama kanka adalci shine za ka zaɓi mutum ba don yana babanka ba, ba don yana wanka ba, ba ko yana ƙaninka ko ɗan uwanka ko ƙabilanka ba. To shine kama kanka adalci, ka zaɓi mutum saboda ka tabbatar mutumin nan zai iya yi maka adalci, ya kyautata rayuwanka. Ba ruwanka da addininsa, saboda kai ma ba zaɓa kai ba, ƙuri'a kai ka ce ya Allah ina son zama musulmi ba. Babanka bai zaɓi cewa ya Allah ina so ya zama musulmi ba. Ka tsinci kanka a matsayin ƙabilan da ka fito da kuma addinin da ka fito. Har ma sai ya baka dama ya ce la ikraha fid din. Da ka zo ka mallaki hankalinka, sai Allah da ya halicce ka ya ce ka babu tilas. In ka ce ma ba ruwanka da addini, ba ruwana, ba komi, za dai ka dawo. Ko ba haka bane? So da haka kai a matsayinka waye za ka ce wai don wane yana Krista kai ba ruwanka da shi, kai ba za ka zaɓe shi ba, don wane ba kabila na bane kai ba za ka zaɓe shi ba? Ai zaɓen shine ba dalla ba kundin addini bane, ba Qur'ani za ka samu shi a ce ya karanta ba.
Addini zai
Yau da abin da baka sani ba, yau duk je ka tambayi duk wani wanda ya karatun lawyer, in dai a Najeriya ne, yayi civil law ko, to ka tambaye shi in bai karatun Qur'ani ba, bai san shari'a ba. Sai sun yi wannan sannan sai su koma sai su yi specialization, wannan civil law, wannan shari'a law, amma duk sai sun karatun Qur'ani.
Sai sun yi karatu. To jama'a masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da babanmu ne a cikin shirinmu na Mahangar Siyasa. Za mu je mu ɗan huta kaɗan, bayan tsahirtawa mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ƙausen TV, madubin zamani, tasha ce ta zamani mai tafiya da zamani domin 'yan zamani. Ga kayan aiki na zamani, shirye-shiryenmu cikin salo na zamani. Shi yasa muke kiranta madubin zamani. Tare da ni Umar M Sharif, mu kasance da Ƙausen TV a koda yaushe domin tafiya a zamanance a kowane fanni na rayuwa.
Sunana Salisu Umar Salinga daga UN Rescue Service.
A madadin Global President ɗinmu Steve Midala, muna kira da al'umman Najeriya da mu zauna lafiya. Kada mu bari wani bambanci na addini ko na ƙabila ko wani abu ya tada mana da hankali har mu samu rikici a Najeriya, musamman ma a yanzu da ainihin ake ƙoƙarin shirin gabatar da zaɓuɓɓuka. Kar mu bari wani ko wasu ko wasu ƙungiya ko addini ko ƙabila ya kawo rarrabuwan kan al'umma. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma kuma guda ɗaya. Idan ka bari aka yaudare ka, idan kuka bari aka yaudare ku har kuka tada husuma, aka samu rashin zaman lafiya a Najeriya, to ina tabbatar muku ba za ka samu damar gudanar da addininka yadda kake so ba. Idan kai musulmi ne, kana gani kirikiri ba za ka iya zuwa Juma'a ranar Juma'a ba. Haka kazalika idan kai Kirista ne, ba za ka iya zuwa sujada ranar Lahadi ba. To kar mu bari wani abu ya tada mana da hankali. Komi a Najeriya da ka gani, haka Allah ya so ya gan mu, addinai mabambanta, ƙabilu daban-daban. Saboda haka mu zauna lafiya. Kuma ina ba ku shawara ku ci gaba da kallon Ƙausan TV saboda daɗaɗɗen shirye-shiryensu masu ilmantarwa, masu faɗakarwa da kuma ainihin nishaɗantarwa, domin Ƙausan TV madubin zamani ne.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa bayan ɗan tsahirtawan da muka yi na rabin lokaci. Kada ku manta, muna nan ne tare da Dr. Harisu Haruna Rashid Jibril, shugaban tuntuɓa da haɗaka ta Arewa ACSC. Honorable, barka da dawowa.
To, barka ka dai.
Za mu ci gaba da tattaunawa inda muka tsaya ne. Na so in ji kana ta maganar yadda siyasa take a yanzu, kamar abubuwa da sun lalace, ba haka ya kamata a gansu ba. To yanzu ana son a yi gyara, ya kamata a ga siyasar inda wannan tafiyar ba ta yi ba?
Kaga gyara, kowane ɗan adam sai dai ya yi abin da zai iya yi a lokacin da ya samu dama. Mu ba mun samu dama na hukuma ba ne ko dama na gwamnati ba. A'a, mu a matsayinmu na masu ilimi da kuma muka yi harkan siyasan nan, muka ga ya dace mu ma mu zo mu kawo namu gudunmuwan da ilimin da Allah ya. Shi yasa ka ga na ce baka aka fitar da abu na value driven leadership. Value ya zama shugaba yana da menene ingancinsa. So da duk shugabanci ya zama yana tafiya ne akan turban inganci. Duk shugaba da za ku ɗauka, ku ɗauki shugaba da yake da inganci. Inganci ya zama inganci na lafiya, inganci na tunani, inganci na adalci, inganci na iya sarrafa al'umma. Shi ne wayannan ingancin. Duk abin in ka kauce ma wayannan maradun, wani shugaba ne, amma wallahi kai ka da kanka ka san bai iya magana da mutane ba. Akwai wanda zaka ga ya ce in kun ga dama ku hau dutsen ina ne ku tuntsuro ku faɗo. Wannan bai cancanci haka akan furuci akan shugaba ba. Kwanan nan akwai yaron da ya yi barusa, an sani ya yi laifi. A matsayinka kuma ko a matsayinki na shugaba, an kama yaron nan an hukunta shi, a bi ta hanyar doka. Ni ma dan adam ne, ka ci min zarafi na, ina matsayin matan wane, ka ci min zarafi na, to ni ma ina karan ka kayan min kaza. Sai dole za a zo a koma kuma ana yi haƙuri, amma sai aka wuce makaɗi da rawa wajen ɗaukan doka, sai ka manta cewa kai ma doka ne ya kafa ka a wurin. To haka shugabanninmu suka koma, sai suna so su zama mana kaman abin nan da ake cewa yan demigods, yan wasu ƙananan alloli, wanda in suka zarta suka ce ka rayu fa ka rayu, ka mutu fa ka mutu. To wannan shi da muka ce to bari mu canza wannan alƙiblan. Muka fara yin wani abin da muke ce mashi, muka create abin da ake Charter of Demand. Muka fitar da wa'insu tsare-tsare wanda muna gani su ne zai zama mana buƙatu wanda suka shafi Arewa, wanda tabbas duk wanda za mu ba mu tattara mai ƙuri'a mu bashi, sai ya amsa mana wannan Charter of Demand ɗin. Na farko kenan. Na biyu, menene ingancinka? Wane ne kai? Me za ka yi ma arewa mu? Me za ka yi ma jama'an mu kafin mu maka kaza? Sai ka yarda da wannan, shi ma yana ciki. Sannan kai a matsayinka na shugaba, ya kake kallon mutane? Kana kallon mutane ne da kaskanci, kai ne kafi kowa? So da wani ka duba ka gani, ko yar rigar nan, shaddan nan da aka da ka saka take kyallin nan ya saka, wallahi tafiyan shi sai ta canza tafiyarsa. To kaga kai ko in ka saba tun gidan iyayenka ka tashi cikin wannan jin daɗin da gatan da waye-waye, dan ka sa takalmi mai tsada wani abu ne? Dan ka sa wata shadda wani abu ne?
Amma wani sai da ya hau siyasa ne ya fara wannan. Sai ka ga kansila wannan, kansila wannan ya zama kansila a ƙauyensu, a garinsu, wanda jama'a shi ne fa yake kusa da su ba. Amma inda yake zama yana shan shayi ya daina, ya koma shi ya zama mai ake kiran shi big boy. Sai su zama 'yan baranda, sai su zama 'yan fadanci. Sai wato muna ƙoƙarin mu canza wannan alƙibla. Shi yasa sai muka kirkiro a VDL Project North, muka kirkiro da abin da za mu dinga yi duk kusan kila mako mako ko mako 2, mu dinga wayar da kan masu zaɓe. Su waye masu zaɓen nan? Ko ni da kai da mutane daga ƙasa har ƙasa, ba wai a Kaduna kaɗai ko a Kano ba ko a Katsina ko a duk arewa, za mu ta bi ko ina muna wayar da mutane zaɓe. Ba za fa mu ce maka dole sai ka zaɓi wane ba, amma fa ga wane ne shugaba, mu ta bayyana maka waye shugaba. To in Allah ya yarda, wannan kyakkyawan manufan da muka sa a zuciyarmu, muna sa ran da ikon Allah a ko a ranar zaɓe ne zuciyar mafi yawan masu zaɓe zai canzu cewa kai, in karɓa 5,000 ɗin wane, in zauna ina shan sayan kwanon shinkafa 1,000, ina sayan wake dubu kaza, kofin kaza, asibiti ya kai, gaskiya ni ma na yadda wannan abun bai yi ba.
To amma ka gani, dangane da maganar shugabanci da irin matakan da shugabanni ke ɗauka, mun lura 'yan ƙasa yanzu sun fara raina shugabanni. Yaro ma ƙarami sai ya ɗauki waya ya rubuta abin da ya ga dama. Talaka da ya fito, in an haɗa mishi zafi ta wani wuri, sai ya sauke akan shugaba. Sai a zamanto ana wulaƙanta shugabannin, ana faɗin duk maganganun da aka ga dama a kansu. To yanzu idan irin wannan ya an kai wannan matsayi na shi ƙarami ya kasa gane shi ƙarami ne, ta yaya ne za mu ce dole babba sai ya gane shi babba ne?
Ya to ai shi yasa ka ji na gaya maka, ka yi magana, barin ja ka baya, ka ce gyare-gyare cikin gari. Sai na ce maka a'a, ai duk wanda yake da tunanin ci gaba ba cikin gari ba ne. Karkaran da kake gani, kai a matsayinka na shugaba, in aka baka jagoranci, kama mutanen da ba su da ƙarfi adalci, ka gyara musu inda suke. Wanda yau in ka ce wani ba ƙauyen Bazazzagi ya taso daga can cikin Zaria ya shigo maka, sai ce ka me zan zo in yi a Kaduna, na ruwana da ga komi yana da shi. Amma mutum zai tashi daga can ƙauyen Makarfi sai ya zo Shika asibiti, da Allah da Annabi, ko daga Ƙaya sai ya zo Shika yana neman asibiti specialist. Me yasa ba za ka kai mashi shi can ba? To kai shugaba, kai ka jawo na ƙasa da kai raina ka. Ai yarda ne, malam. Idan na yarda da kai, zan baka amana ta, kai kuma abin da ya kamata ka yi, faɗa ta ta zama taka, damuwa ta ta zama taka, rashin lafiya na da 'ya'yana da kula da tsaro na ya zama naka. Haka yake faruwa yanzu? Wannan shine ummu aba'isan reni tsakanin yaro ko yara na ƙasa ko mabiya da shugabanni. Wannan shine karkace kakka daɗa kaka ƙara. Ba yadda za a yi shugaba in yana kyautata ma na ƙasa da shi ba za su ji daɗin shi ba. Akwai shugabanni a duniya da yawa wanda ka san da za su fita ma da ƙafa ko da keke, su hau keke ko su shiga jikin jirgin ƙasa su tafi da har da al'ummansu, ba ruwansu da wannan. Amma kai shugaba, sanda kake nema a zaɓe ka, ka bi ƙauyaku, ka bi matasa, ka ce su zaɓe ka, sun tuntuɓa ka, sun kashe dare, sun kashe rana, ruwa ya buge su, wasu sun yi hatsari. Yau kana hawa mulki, ba abin da ya dame su ya dame ka ba, abin da ma suke buƙatar ma kansu baka musu ba. Matashi yau duk inda zaka ce ya zama cewa yau kowace yanki, na farko abin da matashi yake nema, ina ne zai je ya yi wasa ya motsa jiki? Yau ko filayen da ake wasanni ake motsa jiki, sai ka ga an saida, an hana. Kaga buƙata na matashi na farko an ɗauke mashi, ba ya rasa wannan, na farko kenan. Na biyu, yau ina ne matashi in ya gama makaranta zai samu ɗan aiki wanda zai ɗan kula da bukatun kansa? Babu wannan. Ka yi karatun, ka gama shan wahalar makarantar, babu aiki. Ka gama kai inda za ka je ka ce ma ina neman jari, ga kasuwancin da nake yi, a tallafa mani, babu. Yaya za a yi matasa ba za su ji haushin shugabanni ba? Yana ji yana kallo tsohonsa ko mahaifinsa ya yi shekara 50 ko 35 yana aikin gwamnati, ya yi ritaya, ya koma, kila gidan da zai zauna ya gagare shi. Wato yau a ƙasar nan sai ya koma shugabanni sun maida idan dai kai ba ka yi sata ba, kai ba za ka taɓa zama wani mutumin kirki ba a
To mu duba siyasan da kuma jagoranci yanzu.
Su wane ne suka gurɓace yanzu? Su masu zaɓe ne suka gurɓace, ko kuma su waɗanda za a zaɓa su ne suka gurɓata lamarin?
In ka kalle shi ta farki biyu, duk suna da laifi, duk akwai laifi. Na farko, su masu zaɓen su suka fi laifi, so da su ne ba su auna wani irin shugaba ne ya kamata ba. Kawai muna abin da ake ce mata blind so, kawai saboda kai dan yanki na ne, dan wani Karaduwa ko dan wani ina ne, ka fito kawai daga inda nake, saboda haka ina son ka, duk aibun ka ba ruwa na, ba na so in ji.
Makauniyar soyayya.
Makauniyar soyayya. Zan zaɓi ka kawai ba tare da halinka ma ban sani ba. Wallahi wani ma menene ma yadda yake zama da iyalinsa, inda ka ji yadda yake zama da iyalinsa, wallahi ba za ka zaɓe shi ba. Ba za ka don bai cancance ya jagoranci ko gidansa ba, amma an zaɓe shi saboda kwaɗayin abin da ya ba da. To kaga laifin masu zaɓe kenan. Sai su duba, sai su ɗauke, to in ko kuka zaɓi shugaba irin wannan, me kuke sa rai a can a maku? Me kuke sa rai? Ba kwa sa ran mutumin ne ya tuna ku. Ya kasa ya saya ne ya biya ku. Tun da ya biya ku, me kuma za ku zo ku ce mashi kuna so? Me yasa ba za mu iya haɗe kwaɗayinmu da yunwanmu na cikinmu mu yi ma kanmu abin da ake cewa, da a ce maka bawa yau malam, da a kalle ka a ce maka bawa, wallahi babu ɗan da zai so a ce mashi bawa, shege, a yi amfani da wayannan kalmomi, ba zai so ba. To bauta ko ita ce wanda yau zan baka gashi, yi min kaza in biya ka, shi ne bauta na zamanin yanzu da muke ciki kenan.
To yanzu gashi dai mun ga yadda akwai gurɓacewa.
Haka.
A arewa ne kaɗai ko kuwa ya shafi yammacin Najeriya da gabashi?
To arewa ya fi muni, maganan gaskiya. Arewa ya fi muni saboda su a wayansu ƙasashen kudanci da sauransu, su akwai yadda suke yi suke taka ma shugabanninsu birki. Mu nan sai a fake da babbar riga da addini da shekaru, sai a ce bai kamata kama babba kaza ba.
To mu dan waiwayi su can ɗin, wasu hanyoyi suke?
Eh, kaga yanzu na farko, barin baka misalin ɓangaren Yarbawa. Duk Bayarabe yaro yana tashi ya kai wani shekaru, za ka ga an saka shi akan turban sana'a. Kuma iyaye su za su saka shi, kila za a ɗauke shi a tura shi wajen kawunsa ko wajen wani waye yana kasuwancin shi, a'a vulcanizer ne, a'a makaniki ne, a'a wane ne, ai wane ne. Yana tasowa makaranta dole ya tafi wurin nan. Kuma duk horon da za a mashi saboda ya natsu ya zama mutumin kirki za a yi. In bulala ne aka mashi, ba wanda za ka ji ya ce me yasa. Zai je ya dawo, sannan ya zo ya ci gaba da aikin kuma cikin gida. Yau mu arewa ba haka muke ba. Kudanci ka koma ɓangaren Inyamurai, su ba su damu ma da harkan boko ba sosai, kasuwanci ne suka saka a gaba. Yau kana zuwa ka kafa shago, za a ɗauko yaro mutum ɗaya biyu kamar wayannan samari a saka maka su a wurin. Kai za ka tarbiyyatar da su, bukatunsu da kula da su naka ne. Suna gamawa, ba wanda zai gaya maka za ka sake sungumansa ka koma da su ƙauye ka ce to yau na sallami wane da wane, ga jari da na ba su saboda sun zama mutanen kirki, sun zama kaza, sun iya kasuwancin nan, ni ma na sallame su, na gode. Suna kana tafiya za a ƙaro maka wasu. Su kuma wayancan da za su je su kafa nasu, su ba za a ɗauki wayansu a ba su. To kaga wannan venture investment ɗin babu inda ya fi shi kawo ƙasar China. Yau da kake ganin China tana tasiri yau, ko ku da kuke gidan jarida yau a ƙasar China, in kana buƙatan bashi da zaka ci kawai da ka gyara gidan TV ka, wallahi zaka je ka samu. Na ga wannan kuma na je na gani, ba wai tatsuniya ba ne. So su ma yankin da suka gaya mutu a nan yankin namu, duk yau wanda ya zama babba, ka gaya mun ƙofar shi da ya buɗe don ya taimaka ma mutane. Taimako ba taimako na je ka dawo ba, a'a, taimako don in gina ka, kar ma in sake ganin fiskanka, kuma in na ganka in ganka a matsayin babban mutum, kai ma ka zama ka riƙe wasu. A yau duk taimakon da zaka ga wani dan arewa ya ma wani dan uwan shi, bai so ya matsa ne. Akwai shugaban da aka ce ya ce za a sa sunan wani a mukamin kaza, sai ce kai, ni fa bana so don in sa sunan da naka, kar ka tafi ka banni. So da yawa sai ka ga abin da yake kashe mutane kenan. Shi yasa ka ga frustration, ka ga fushi da bacin rai da raini da rashin kunya da duk. Ai ƙarya ne. Duk ɗa na gari ya san girman iyayensa da iyayen wani.
Ba a ce ka zaɓi zagi dan wani uban wani ba, don an kasan cewa in ka zagi uban wani, uban wa ka zaga? Naka. Saboda haka duk ɗan da ya tashi da tarbiyya ya san ba zai zagi dan wani ba, iyayen wani ba. To kai kuma babba, an ce babban da bai ji kunyan hawan jaki ba, To madalla.
Jaki ba zai ji kunyan ka da shi. To wannan tafiya taku ta AC
VDL ne.
Akwai wasu tsare-tsare ne da kuke da su wanda kuke ganin in an rungume su kila za a canja salon tafiyan, musamman abin da ya shafi siyasa a yau?
Eh, to kaga dama ita ACSC tunda tafiya ce na advocacy, wato na gwagwarmaya na yanki, sai muka haɗa kanmu gaba ɗaya, muka collapsing, muka dawo akan wanda muke value driven leadership. So da duk dai abin da muka duba muka gani shugabanci ne. In dai ana so a fitar da menene kar magana duma ne ko a cikin jaki a cikin duma ko, to dole sai an samu ingantattun shugabanni. Sai muka fitar da wayansu tambayoyi: wane ne shugaba? Waye zai mun faɗa na bukatuna? To wa'annan su ne tsare-tsaren da muka fitar. Ka zaɓi shugaba akan ya damu da abin da ya dame ka. Ka zaɓi shugaban akan abin da ka ce mashi yake damun ka shine nashi ko. Eh, yankin arewa me ya dame mu? Harkan noma, harkan gona. Yau a arewa kamfanin fertilizer da za ka je ka saya taki babu ita mai kwana ƙwarai. Taki nawa yake yanzu? Tun daga 7,000, 3,000, dubu, yau taki 30,000 da wani abu. To ka noma me?
To amma ku ba kwa ganin cewa kun makara?
A'a, kai dai za ka yi naka ne.
Eh, to kasancewa yanzu tsakaninmu da zaɓe duk bai wuce wata 3 ɗin nan ba.
uku ba. Madalla. Ai mun tsara ne saboda ya zo daidai gaban da ba wanda ya isa ya ce mana don me yasa muke haka. Ai ciwon lokacin shi ne kada a samu masana irin mu din su fito suna ƙara waya ma mutane da kai. To mu ma mun tsara ne akan daidai gaban sanda za su zo su baje komansu, suna karyace-karyace, suna surutai, suna kamfen, suna zan yi maku kaza na yaudara yaudara. Mu kuma lokacin za mu fito mu baje namu, mu ce mu ma ƙarya ne. Da da suka yi kaza me suka yi? Da da aka ba su kaza me suka yi? Kar ku yadda da wannan tatsuniyan, ba ta yiwa. Kamar akwai wani dan lokacin da wani bayani da na ji shugaban kasa mai girma mai martaba Sarki Sunusi ya faɗa, ya ce duk shugaban da ya zo ya ce maku zai iya gyara maku Najeriya cikin kaza, ƙarya yake, kar ba ku zaɓe shi. Ya faɗa a nan taro da aka yi a nan Kaduna, kuma haka ɗin ne. So da haka mu aikin mu kawai mu fa mu wayarwa jama'a da kai ne.
Eh, to ta wannan ɓangare idan ban ce muku ga kudurori na, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, za ku ce min to me kudurori na ni da nake son in tsaya takaran ka?
Ai mu muna kwakulo kudurorin ne. Za mu kwakulo kudurorin ko mun san su dama ba a bayarwa ne, ko shugabannin da muke wakiltawa da in sun je da an biya musu nasu bukatan a matsayin nasu su, shikenan maganan kudurin al'umma su kuma ta yanke. Shekara nawa ake maganan Mambila ta rayu? Tun da gwamnatin nan ta zo ta yi maganan baro, ta yi maganan dredging, ta yiwu? Sai kwanan nan. Shekara nawa aka yi maganar mai? Sai kwanan nan aka ce an bulbulo da ita ko na Gombe da ina ne na can wajen ma Adamawa, Mambila, ina, duk an manta da maganar su. Har ya kai ga matsayin ana kashe mana mutane, 'yan cirani, 'yan masu zuwa kudancin Najeriya suna shushana, suna mai, an ce su cima zaune ne. To su zo su yi cima zaunen da cima ƙarfi a cikin gida, su kawo ƙarfinsu, su zama leburori, su zama 'yan shara ɗin, su zama shushana ɗin, su zama kanikawa, har da manajojin duk sabutun da akwai masu ilimin, akwai kuma wanda Allah bai azarta da su da ilimin ba. Amma in ma ba su yi ilimin ba, laifin suwa?
To yanzu yadda za ku shigar da waɗannan saƙonni naku, za ku haɗa da kuɗi ne?
A'a.
To na gani ne siyasa, 'yan siyasan nan dole talaka na fama da abin da zai ci.
Akwai dai da barbaru. Mu dai ba za mu faɗi da barbaru mu ba, amma
Eh, to amma abin da nake son in shigar maka, ni na kai yamma gidana ba abinci, ina neman abin da zan saka a bakin salati da ni da iyalina. Ga wani ya kawo min buhun shinkafa, kai kuma ka zo min da bayani kana son ka gamsar da ni.
Wallahi wallahi.
Ya zan yi buhun shinkafa
Wallahi ci kai tab, wallahi karɓa kai ci kai tab, wallahi ka kosi, har ni ma zan zo in taya ka ci.
To a ƙarshe.
Yauwa, a ƙarshe abin da ra'ayina, kai imani Allah ya ce ka yi tunani. Ka yi tunani ma kanka, ka zama adalin uba, adalin miji, mai tunanin zuri'ansa. To kai ka ma kanka tunani, saboda kana da haki ranar gobe Allah Subhanahu wata'ala zai tambaye ka.
Ni a matsayina nawa ne?
Matsayinka na uba, miji, shugaba na gidanka, wane irin Hukunci ka yanke a gidanka? Wane irin shugaba ka zaɓen ma 'ya'yanka? Wane irin tarbiyya ka ba ma 'ya'yanka? Ka ɗauki shugaba na banza, me kake sa rai 'ya'yanka su zama? Me kake sa rai? Kana son mu tunaninmu Allah ya ce mu hayayyafa, mu tari yara da yawa, eh, mun ji, amma in ka haihu, gwamnati ta yi tsarin da za ta tallaba maka? Bai kamata yau a ce yau malam kana fargaba in matarka za ta haihu baka da kuɗi sai ka je ka yan murya ba. Bai kamata ba a wannan zaman da muke ciki, a cikin garin da kake magana an gyara. Bai kamata ba. Baka da kuɗi zaka sungumi matarka ka kai ta asibiti, a sa ka yi cike-ciken takardu, a biyo ka bashin da za a bi kan Allah ya fore maka ka ba da, ko a ce gwamnati ma ta riga ta taking care of wannan bukatun, ba ma sai ka yi tunanin wannan ba. Bai kamata yau za ka biya kuɗin makaranta sai ka je makaranta kana 'yan murya, kana biya kashi uku, kashi huɗu, kana roƙon principal ko mai makaranta da Allah a ɗaga maka kafa ba. Bai kamata ba. Bai kamata har ya kai matsayin da ka kasa biya sai an koro ɗanka ba ko 'yarka makaranta ba. Bai kamata ba. Akwai 'ya'yan da na san sun tafi sun yi karatu na medicine, amma saboda kuɗin biyan medical college da za su yi jarabawa, wallahi sun kasa, kuma haka suka haƙura.
Ba su kammala ba.
Ba su kammala ba. Medical college, saboda certification ɗinsu, wallahi haka suka haƙura. Da na ji abun, na roƙi Allah ya bani daman nima in samu in taimaka musu inda zan iya taimakawa. Kaga duk wannan abun shi ne in kana jin shi sai ka dinga jin hankalinka na tashi.
Kana amma ƙudurorin naku duka ni na kalle su, na ga kuna fuskantar talakawa ne da masu zaɓe da sauran al'umma. Amma su masu mulki da manyan 'yan siyasan nan, taya za ku canja su?
A'a, su dai sai ta abinsu.
To suna nan da rai kuma.
Ba za su dawo kan talakawa ba ne? Wake ba da ƙuri'a, wake ɗora mai mulkin?
Kana gani talaka ne?
Kwarai da gaske.
To ai yakan yi zaɓe ɗin kuma a ce ba.
A'a, zamanin da kenan. Ai komi na canzuwa da ikon Allah. Ai su kansu sun san yanzu tsare-tsaren da ake tafiya da shi yanzu zai yi wuya a burɗa wannan zaɓe
da Amma na ki maka ba ne, tsare-tsaren wa ke tsara?
Eh, gwamnati ke tsarawa.
To kuma su ne masu wucewa.
A'a, ai shi sa ake yanzu barin tambaye ka, a ɗan zaman ka da kai a Najeriya, baka yarda da tsarin da aka yi na zaɓen 2019 da Tahiru Jega ya yi 2015, 2019, 2015 ya yi, baka yarda ka gamsu cewa ya fi na baya inganci ba?
Ya yi shi.
Eh.
Shi ya yi tsarin nan.
Ya yi tsare-tsare wanda ya fi na baya inganci yau, wanda ya kawo ci gaba, ya kawo abubuwa na ci gaba na zamani, wanda ba yau ba ka ɗauki 'yan kubban ka kai su banki ba, ka kuma tabbatar suna zaune lafiya. Inda ka san kuɗin ka in ka kai shi banki ba zai zauna lafiya ba, ba za ka kai ba. Har in na ce transfer, za ka transfer da waya, hankalinka a kwance. To kazalika an kawo duk irin wa'ina abubuwan na ci gaba wanda ƙarya ne. Zaɓen nan in ba a yi ta ba za ku ci ba, za ku ci an yi ta ba. Da ko cushe ake. Ka tuna na ce na yi jam'iyyar da na yi koya, na san, na yi san darasi, na san inda ake shan kwana, a ɗauki akwati ba yawa, a cushe duk abin da za a cusa a ciki, kuma a fito gobe a ce kai ne. Duk na san wannan, an yi su.
Wasu jam'iyyu ke?
A ba zan faɗa ba kuma, wannan ta wuce dai, ta wuce. Amma mun gode Allah da gyara ya zo yanzu, kuma muna sa ran wannan gyaran a ci gaba da ɗorewa. Shi yasa ka ce gyara a bariki, na ce a gyara a karkara ake fara tahowa da shi, sai a zo bariki, so da masu buƙata, masu ƙaramin ƙarfi sun fi bukatu a karkara. So haka wannan zaɓen da aka yi yanzu 2015, na 2019 ya fi na 2015. Akwai kurakuran da aka gani an gyara, wanda muke sa rai za a yi a 2023, in Allah ya yarda, bi iznillahi ta'ala, Professor Mahmud Yakubu shi ma zai yi abin da ya wuce 120. To kaga ya gama nashi, sai Allah ya kawo wanda ya fi shi kuma ya yi abin da shi ma bai yi ba, ya ƙara fiye da to haka shugabanci ya kamata ya zama. Kana iya kuskure, mun sani, kai ma mutum ne, amma kar ya zama kuskuren da ka yi a ci gaba da ɗorawa akan kuskure. A'a, a samu ci gaba. To muna fata ƙasanmu, mu da namu gudunmuwan da za mu bayar tun muna da raye, tun Allah bai ɗauke mu ba, tun ma ba mu zama tukub dattawan ba, ya ba mu daman mu yi abin da za mu iya yi.
To yanzu a ƙarshe, ko kana da wasu 'yan shawarwari ko addu'a ko kuma wani abin da kake gani na jawo hankali wadda za a iya ma 'yan ƙasa masu zaɓe da wanda za a zaɓa?
To, addu'a ta da kuma jawo hankali shine mu dai a Value Driven Leadership Project North Muna roƙon al'umma masu zaɓe, wallahi su yi ma kansu faɗa. Wahalan da muke ciki, mu mun tashi, kaɗan daga cikinmu mun tashi cikin irin jin daɗi na gata irin na da. Mun tashi a GRA, mun ji daɗin GRA da kwatas, iyayenmu ma'aikatan gwamnati, mun samu wa'annan jin daɗin wanda mun san akwai yau wani tun da Allah ya halicce shi bai san ya buɗe famfo a gidansu ya ga ruwa na zuwa ba. Har a yanzu a 21st century ana campaign ɗin ruwa. To wallahi masu zaɓe su ma kansu faɗa. Ka daina kwaɗayin abin da ke hannuna, ka daina kallon shaddan da na saka ko takalmin da na saka, ka kalla zuciyata da furucin bakina, ka yi amfani kuma da kwakwalwanka. Allah Subhanahu Wataala bai yi ɗan adam bawa ba, bawa kuma, amma da yi shi sai ce wani abu ne ya bauta mani, shi ne shugaba. Amma in ka koma kana bauta ma ɗan adam ko kana bauta ma wani abin da ɗan adam ya mallaka, to wallahi asara ya ci gaba da kan mana. Kar mu yi zaɓe kuma akan wane ɗan uwana ne, in dai ka san wane na mutumin banza ne. Kar ka yi zaɓe akan wane dan addinin mu ɗaya, ni ba ruwana, ko mutumin banza ne ba ruwana. Shi yasa ka ji ko a shari'ance an ce mata ba ta shaida miji, ko ƙarya ta maka za a yadda, kai ma kazalika, ko ƙarya ka mata wallahi za a yadda, saboda za a ce kun fi kusa. Shi yasa ma sai a ce kar ku shiga tsakanin faɗan mata da miji. To mu kalla kanmu, mu nemi a wurin Allah, mu ma kanmu kuma adalci da kwakwalwar da Allah ya bamu, mu zaɓi mutumin da ba wai dan shi yana namu ba, mu zaɓe shi akan zai yi faɗan da mu muke so ma kanmu, shine ya gyara mana inda muke, ya kula da damuwanmu na gonakinmu a koma, shine shugaba. Kuma lokacin da zai zo mu baza muku cewa waye muka tantance muka ga shugaban na yana nan zuwa, mu ma a namu irin tunanin, kuma saura ya rage ga jama'a.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan za mu dakata, sai kuma wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu a cikin wani sabon shiri da kuma wani sabon bako. A madadin shi Dr. Harisu Harun da Rashid Jibril, shugaban tuntuɓa da haɗaka na Arewa wato ACSC, da kuma Ibrahim Esboy da tim na masu ɗaukan hoto, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sada mu da ku a shiri na gaba da kuma bako na gaba. Mu zama lafiya.